بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أستغفر الله، أستغفر الله ربي وأسأله التوبة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. درسنا 21، wadda darasi na 21 labari ne aka bayar akan makaranta. Don haka yanzu abin da yake so ya ce mana shine kun fi ƙarfin ko kuma kun wuce ko kun kawo matakin da yanzu ba wai tattaunawa kaɗai za a riƙa za a baku ba, wadda jumloli biyu ne, wannan ya faɗa, wannan ya faɗa. A yanzu mun fara gaba-gaba har mun kai matakin da yanzu labari za a kawo mana. Sai ke cewa addarsul hadi wal 20, darasi na 21, madarasati, makarantata, makarantar da nake kenan. Sai yake cewa hadhihi madarasati, wannan ita ce makarantata. Hiya qaribatun min almasjid, tana kusa da masallaci, ita makarantar tana kusa da masallaci. Hiya madrasatun kabira, ita makaranta ce babba. Wannan yana ba mu labari ne akan makarantar. Laha thalathatu abwabin, tana da ƙofofi guda uku. Abwabuha maftuhatul an, ƙofofinta a buɗe suke yanzu. Muna riƙewa jumla bayan jumla, jumla bayan jumla. Sannan hadda kuma wajibi ne, kowane darasi hadda wajibi ne, kamar yadda aka saba maimaitawa. Don haka zaka haddace ta yadda in kana so ka ba da labari akan wani abu, dama kana da irin waɗannan, kawai ɗan caccanzawa za ka yi, wani abu ma yadda yake haka za ka kawo shi, ka san ma'anan kalman dama. Sai ke cewa fil madarasati fasulun kathira, a makarantan akwai azuzuwa da yawa. Sai ke cewa hadha fasluna, yake nuni wannan shine ajinmu. Wa huwa faslun wasi'un, shi aji ne mai faɗi. Fihi nafizatani kabiratan, a cikin ajin akwai windoji guda biyu, tagogi guda biyu masu girma. Sannan baya ga haka sai ke cewa wa fihi makatibu wa karasi, a cikinsa akwai tebura da kuma kujeru. Makatib shine jam'in maktab, maktabu, maktabun shine teburi, makatib kuma, makatibu kuma tebura. Irin abun da ake rubutu, benci ne wadda ake rubutu a kansa dai, wadda ake ɗora abun rubutu a yi rubutu a kansa. Kursi kuma shine wurin kujeran zama. Karasi kuma jam'in kursi shine wuraren zama. Kaga akwai teburi da wurin zama kenan, teburi da kujera, wadda yawanci makarantu musamman da na gwamnati an fi amfani da irin wannan kujeru ɗin, wadda zaka ga akwai wurin ɗora littafi a yi rubutu kamar tebul, sannan kuma akwai wurin zama wadda ake cewa benci. Wannan kenan. Sai yake cewa watilka makatibu tullab wa karasihim, wancan da kuke gani abun ababen rubutun ɗalibai ne da kuma kujerunsu. Sai yake cewa maktabul mudarris kabirun wa makatibu tullab saghira, teburin malami babba ne, amma teburin ɗalibai kuma masu karatun ƙanana ne. A nan za mu lura, za mu ga cewa ya yi maktabul mudarris tun da ƙwaya ɗaya ne, teburin malamin babba ne, amma da ya zo wurin ɗalibai fa sai ce makatibu. To kaga wannan za mu lura jam'i daban, mufrad daban. Ya yi amfani da jam'i, ya yi amfani da mufrad ɗin, su ƙananu ne. Sai ya ci gaba da cewa fi faslina asharatu tullabin, a ajin ma akwai ɗalibai guda 10. Wahum min biladin mukhtalifa, su kuma sun zo ne daga ƙasashe mabambanta. Sai ke cewa hadha Muhammad huwa min al-Yaban, wannan Muhammad ne, shi daga Japan yake. Wa hadha Khalidun, wannan kuma Khalid ne.
Wa huwa min as-Sin, shi kuma daga China yake. Wa hadha Ahmad, wannan kuma Ahmad ne. Wa huwa min al-Hind, shi kuma daga Indiya yake. Wa hadha Ibrahim, wannan kuma Ibrahim ne. Wa huwa min Ghana, shi kuma daga Ghana yake. Masha Allah, haɗa Afirka a ciki. Jayyid. Sai ke cewa wa hadha Isma'il, wannan kuma Isma'il ne. Wa huwa min Nigeria, alhamdulillah, haɗa Nigeria a ciki. Nigeria, jayyid. Sai ke cewa wa hadha Yusuf, wannan kuma Yusuf ne. Wa huwa min Ingiltar, shi daga Ingila yake. Wa hadha, wane ne sunansa? Wa hadha Bairamu, daga jin sunan da ya kasan nasu na cancan ne. Sai ke cewa wa hadha Bairamu, wannan kuma Bairamu ne. Wa huwa, kaga namiji ne ma shi ɗin, min Turkiya, daga Turkiya yake. Wa hadha Ammar, wannan kuma Ammar ne. Wa huwa min Malaysia, Malaysia kenan. Wa hadha Aliyun, wannan kuma Aliyu ne. Wa huwa min Amurka, shi kuma daga Amerika yake. Wa hadha Abubakar, wannan kuma Abubakar ne. Wa huwa min Yunan, shi kuma daga Yunan yake. Sannan sai ya ci gaba da cewa hum biladun, hum min biladin mukhtalifa, su daga ƙasashe mabambanta suke. Wa lughatuhum mukhtalifa, yarensu kuma harshensu, yarensu shi ma mabambanta ne. Ƙasashe mabambanta, ai kaga dole yare ya bambanta. Wa alwanuhum mukhtalifa, haka nan ma launukansu mabambanta ne. Ana so dai ai nuni zuwa gare mu, mu 'yan Afirka da muke baƙaƙe. Wannan kenan. Sai yake cewa walakin dinuhum wahid, wannan shine muhimmi, sai dai dukansu addininsu ɗaya ne. Wa rabbuhum wahid, kuma ubangijinsu ɗaya ne. Wa nabiyuhum wahid, sannan annabinsu ɗaya ne, sallallahu alaihi wa alihi. Sannan wa qiblatuhum wahid, sannan kuma alƙiblansu ɗaya ne. Sai yake cewa hum muslimun, gaba ɗayansu musulmai ne. Wal muslimuna ikhwa, musulmai kuma ‘yan uwan juna ne, ‘yan uwa ne. Sannan sai yake cewa, ya ci gaba da cewa kenan, hadha mudarrisuna, wannan shine malaminmu. Ismuhu, sunansa Sheikh Bilal, sunansa Sheikh Bilal. Wa huwa min al-Madina, shi kuma daga Madina yake. Wa huwa rajulun salih, shi mutumin kirki ne, bawan Allah, salihi ne, managarci kenan, mutum nagari. Nahnu nuhibbuhu kathiran, mu muna son sa da yawa. Wannan kenan. To, labari ya kammala. Daga nan, daga wannan darasin na 21 za mu fahimci cewa eh fa yanzu tafiya ta fara tafiya, tunda har an fara bamu labari. To wannan fa ana sa ran cewa gaba mu ne za mu sayi littattafan labaru mu riƙa karantawa, muna ganewa, muna ƙaruwa da abubuwa da yawa. Wannan kenan. Sannan sai tamarin kamar yadda ya saba bayarwa. Sai yake cewa ajib anil as'ilatil atiya, ka amsa waɗannan tambayoyin masu zuwa, ga sunan a rubuce, sai ka amsa su. Sannan sai yake cewa dha hadhihi alama, ga alaman good an baka, aka ce ka sanya wannan alaman ta good amama aljumal sahiha, akan a gaban jumlolin da suke ingantattu. Wa hadhihi alama, wannan alaman kuma na ron cancel, amama aljumal allati laysat sahiha, jumlan da ba ingantacciya ba ka sa alaman cancel a gabanta, jumlan da take ingantacciya kuma ka sa alaman good a gabanta. Wannan shine aikin ka. Ga sunan jumloli har guda 10. Aiki na gaba yake cewa udhkurul bilad alwarida fi dars, ka ambaci garuruwan ai ƙasashen da suka zo a cikin darasi na 21 nan da aka yi. Min Asiya wa Ifriqiya wa Europa, daga ƙasashen da suke yankin Afirka da kuma ƙasashen da suke yankin Europe da kuma ƙasashen da suke yankin Asiya, gabas ta tsakiya kenan. To wannan kenan, mutum sai ya duba ya gani. Sannan ga sunan ya kawo ma, ga sunan ya rubuta ma albiladun lati fi Asiya, ƙasashen da suke ƙarƙashin Asiya. Wannan aiki dole ne a yi shi, lazim, ba wani aikin da za a bashi. Da haka yanzu ka duba labarin nan za ga ya kawo ƙasashe mabambanta har guda 10 ina ga.
To ƙasashen da suke a Gabas ta Tsakiya suke, ƙasa su anan Sharqal Awsat. Ƙasashen da suke Afirka, ƙasa Ifriqiya, ga sunan. Ƙasashen da suke Europe, ƙasa Europa, ga sunan, sai ka rubuta su a ƙasa. In ma a littafin ka za ka yi, to za ka rubuta ne, za ka rubuta layi na farko, gida na biyu da gida na uku, kowanne sai ka sa shi a ƙarƙashinsa. Sannan sai ya ba da alkalimatul jadida, sababbin kalmomi, inda yake cewa almaktabu, wannan teburi, makatibun, tebura, allaunu, launi, alwan, launuka, walakin, sai dai, alkursiyu, kujera, karasi, kujeru, ƙibla, alƙibla kenan wanda muke cewa gabas a Najeriya, zaka, wancan, zalika, wancan, wanda yake ɗan tsakiya, tsaka tsakiya da wanda yake can nesa. Wannan kenan. Wannan shine ƙarshen darasi na 21. Insha Allah ta'ala sai mun haɗu a darasi na 22. Wajibi ne waɗannan ayyuka, kar mutum ya yi kuskuren barinsu. Suna da muhimmanci sosan gaske, wanda su ne za su taimaka ma na farko wurin ƙarfafan larabcinka da kuma gane cewa eh lalle kana ganewa ko baka ganewa. Sannan su ne za su taimaka ma a nan gaba ya zama da cewa ka samu, in kana haddace su kenan, a nan gaba za ka waye gari kaga kana da kalmomi da yawa a kwakwalwanka. Insha Allah ta'ala, Allah ya datar da mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.